Wannan gwamnati, tun da muka zo muke ƙoƙari na faɗaɗa hanyoyi na kuɗaɗen shiga da kuma toshe duk wata hanya na sata kuɗin al'umma. Mun tabbatar a yanzu duk inda account na gwamnati yake wanda bankuna suke da shi, wanda a lokacin da muka zo muna da irin wannan account sun fi 130, dukkaninsu mun toshe su. Mun yi account ɗaya duk wani kuɗin gwamnati a kowane ɓangare. Na biyu, akwai waɗanda suke kawo tallafi, Larabawa da Turawa, duk sun gudu a da, yanzu duk sun dawo saboda sun yadda ana amfani da kuɗaɗen su yadda ya kamata. Shi yasa zaka ji wasu ba sa jin daɗi saboda mun hana su kwashe kuɗin al'umma.
Me mahimman ayyukan da za a gudanar a wannan shekara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka zo wannan majalisa ta jihar Kano muka gabatar da kasafin kuɗi na wato shekarar 2026. Kamar yadda kuka sani, a bara mun gabatar da irin wannan kasafin kuɗi wanda muka kira shi da wato kasafin kuɗi ne wa al'umma aiki da kuma tabbatar da inganta rayuwarsu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a ciki, mun aiwatar da kaso 75 cikin 100, kuma muna sa ran nan zuwa ƙarshen shekarar nan za mu ƙarasa kaso 25 insha Allah. Wannan kasafin kuɗi na shekara mai shigowa ta 2026 kasafin kuɗi ne wanda muka yi shi domin inganta rayuwar al'umma, musamman kammala manya-manyan ayyuka da muka ɗauko su wanda za su wato tabbatar da ci gaban al'umma da kuma inganta wato abubuwa na yau da kullum na tallafawa mutane, matasa maza da mata, domin su samu ayyukan yi su riƙe kansu. Wannan shine abin da muke so. Da haka mun kasafta wannan abubuwa kuma mun gabatar da shi. Dukkan wato ɓangarori na ci gaba na tattalin arziki mun yi su dalla-dalla, wanda kwamishina na kasafin kuɗi insha Allah zai muku bayani yadda muka, amma dai kasafi ne wanda zai ƙara inganta da ƙarfafa al'ummar wannan jiha tamu, maza da mata. Kullum muna faɗa ilimi ɗaya, ilimi na biyu, ilimi uku kafin kowane kuma sector. So da haka ilimin nan dai shine wanda ya samu kaso mafi tsoka a cikin wannan
Ya za ku yi funding ɗin budget ɗin nan, da za ku samu kuɗaɗen fiye da tiriliyan 1?
Ina gaya muku, na gode Allah, na gode Allah. Wannan gwamnati, tun da muka zo muke ƙoƙari wato na faɗaɗa hanyoyi na kuɗaɗen shiga da kuma toshe duk wata hanya ko hanyoyi na sata kuɗin al'umma. Mun tabbatar a yanzu duk inda wato wani account na gwamnati yake, asusu wanda bankuna suke da shi, wanda a lokacin da muka zo muna da irin wannan account sun fi 130, dukkaninsu mun toshe su, mun rufe su. Mun yi account ɗaya na gwamnati. Duk wani kuɗin gwamnati a kowane ɓangare ko ma'aikata ko hukuma da za su samu na kuɗaɗen shiga, wannan account kaɗai zai. Wannan kaɗai shine abin da muke cewa transparency and accountability blockage, wato rufe duk wata hanya ta sata. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗanda suke kawo tallafi, muna faɗa donor agencies, wanda da yawansu Larabawa da Turawa duk sun gudu a da, yanzu duk sun dawo saboda sun yadda ana amfani da kuɗaɗen su yadda ya kamata. Na uku, akwai haƙƙinmu wanda yake ana raba kaso na arzikin ƙasa wanda ake ba kowace jiha, duk jihohin nan. Wannan ma in ya shigo muna amfani da shi yadda ya kamata. In mun ware albashi, mun ware allowances na mutane, abin da ya rage mun riƙe shi gam, mun Hana kowa, shi yasa za ka ji wasu ba sa jin daɗi saboda mun hana su yadda za a yi a kwashe kuɗin al'umma. Wannan shine sirrin abu.